Bismillahi Rahmanir Rahim. Min Qalb, kashi na 35. A da Zahra ke matar Mahmud ce, yanzu kuma Zahra ce ke matar Mahmud, uwar gidansa, kuma uwar ɗansa. Da haka ki cire kowane irin tsoro kika sa a cikin ranki, saboda ni Mahmud Dahir Zabira, ina baki tabbacin mutuwa ce kawai za ta cire ki daga rayuwata. Wani irin kuka ta saki tana sake kankame shi, zuciyarta na cika da farin ciki da nutsuwar zancensa. A haka ummanta ta shigo ta gansu, daɗi ya sake kama ta. Ta karɓi Maduba ta fita da shi, saboda su Iyama da su maman Jiniyo da suka zo ganin shi. Kwanansu 6 a asibiti aka sallame su suka dawo gida, inda kowa ke ta zuwa barka. A da ta so ta koma gida, amma Mahmud ya ce ta zauna a gidanta, baya son zuwanta ko ina. Amatu ko kullum tana kan kiransu, don ji take kamar ta zo, amma babu dama. Dole sai dai a tura mata hotuna. Shi kansa Mahmud ɗin bata ga alama zai bata ta biyo hanya ta taho ba, saboda ko makaranta yanzu ya hana ta tuƙi da kanta. Anti Salamatu ce ke kaita, wani lokacin kuma Usi idan yana da lokaci, saboda suna kusa, tsakanin gidansa da nasu babu nisa. Ranar da ta fara masa magana tana son zuwa kuwa kai tsaye ce mata a'a, babu inda zan iya bari ki je har sai kin haihu. Dama ta san za a yi hakan, shi yasa ma da ya faɗa mata bata wani damu ba. Ta bar zancen ta mai da hankalinta kan renon cikinta da karatunta. Ta ɓangare ɗaya kuma Mahmud ɗin yanzu wata soyayya yake ji da shi, ko dai ita ma lokacin haihuwar nata ya matso ne? Amma sam yanzu ko barinta baya yi ta sarara akan kiran wayarsa. Bayan sunan Maduba da sati 3 ya daidai da gama jarabawarta. Tana gida kwana 2 babu inda take fita, ga nauyin cikinta ya dame ta. Zaune take ita kaɗai a gidan, Anti Salamatu sun fita ita da Usi siyayya wasu daga cikin kayayyakin lefansa, wanda yake siya yana tara a nan wajenta. Dan shi da Nuratu yanzu sun gama daidaita tsakaninsu. Yana dawowa yake son a bikin nasu. In son samu ne ma yana so a haɗe auren nasu da nasu Anti Salamatu. Dan daga shi har Nuratun kamar sa cinye junansu saboda soyayya. Shi yasa ita ma yanzu Nuratun kamar ta haɗiye Amatu take ji saboda ƙauna. Dan sai yanzu take ƙara sanin muhimmancin Amatan a gurin Usi da irin tsananin ƙaunar da ke tsakaninsu. Kallon wani program take a lokacin a CWTV, hankalinta kuma rabi na kan waya, dan tun safe take kiransa ba ta shiga, shi ma kuma tun daren jiya rabon da ya kira ta. Sake danna kiran nasa ta yi a karo na ba adadi, har lokacin ba ta shiga. Tana ƙoƙarin sake kira ta ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofarsa ta shigowa. Ta jiyo a hankali tana kallon ƙofar da wayarta a hannu, suka yi ido biyu da shi. Ta ɗan zaro ido tana kallonsa tare da miƙewa tsaye, komai nata na bayyana da mamakin ganinsa. Shi kuwa kallonta yake cikin kewa da soyayyarta. Ya tsaye da kallonsa akan cikinta da ya yi girma, cikin wata riga firi ta masu ciki, wadda bata ƙarasa gwiwarta ba. Ya ware mata hannu yana kallon fuskar ta ɗauke da ɓoyayyen murmushi, da gudun da bata san za ta iya ba ta yo kansa ta faɗa jikinsa. Ya rungume ta yana ɗaga ta sama cikin farin ciki da murna. Ita ma cikin tsananin murya ta ce ina son wannan bazatar taka mijina. Ya sauke ta tare da kama hannunta suka ƙarasa shigowa. Ta so ta karɓi jikarsa amma ya hana ta. Ya kama hannunta suka nufi ɗakinsa. Gyara ɗakin ta yana taya ta, duk da ba wani datti yayi ba, ‘yar ƙura ce kawai. Daga nan ya shiga wanka, ita kuma ta nufi kicin don ta haɗa masa abin da zai ci. Cikin farin ciki ta dafa masa taliya da karas da nama, ta haɗo masa akan tire ta kawo masa har ɗakinsa. Ta zauna tana tambayar sa Madubu yayin da yake cin abincin. Yana gama ta kwashe kayan ta maida, ta da ta zauna akan cinyarsa tana sake tambayarsa me yasa bai faɗa mata zai zo ba. Fuskarsa ya ɗora akan tata yana sauke ajiyar zuciya. Ya kalli cikin idanuwanta da ita ma shi take kallo. Ya ɗora hannunsa akan cinyoyinta yana shafawa. Cikin malalacin sauti ya ce saboda ina son ganin farin cikin bazata a kyakkyawar fuskar nan taki. Murmushin jin daɗi ta saki tana sake shigewa jikinsa. Ta ƙara cikuikuye shi cikin ƙasa-ƙasa da murya ta ce ko a cikin barci Mahmud Zabira ya zo min farin ciki na baya ɓoyuwa. Balle kuma ganin ka a zahiri mijina abin ƙaunata. Zuwan bazatanka ya tafi da zuciyar Amatin Laki. Sake matso ta yi jikinsa sosai yana shakar ƙamshin jikinta. Ya shaƙi numfashinta da ke sauka akan fuskarsa saboda matsuwar da suka yi da juna. Ya ɗora bakinsa akan nata ya fara kisin ɗinta. Tare da zame hannuwansa zuwa wuyan rigarta. Ko da Anti Salamatu suka dawo da daddare guraren 9, ba tare da wata gajiya sosai ba, saboda sun ɗan bibbiya guraren hutawa sun shakata. Ba ta ga Amatullah a falo ba, ta shiga da kayan zuwa ɗakin Amatin inda sauran kayan lefen Usin suke. Nan ma bata ganta ba, sai ta yi tunanin ko tana toilet ne. Don haka ɗakinta ta koma ta faɗa toilet ita ma ta yi wanka, ta yi alaula ta zo ta tada sallah. Jin shiru babu motsin Amatin ya sa ta fito ta je kicin ta dubo ko tana can. Ganin an yi sabon girki a kicin ya sa ta bubbuɗewa tana dubawa. Tana ganin plates ɗin da kayan da aka yi amfani da su ta fahimci oga ne kwata-kwata ya zo. Da haka ta fito daga kicin ɗin tana kallon hanyar ɗakinsa, inda ta ƙara tabbatarwa da shi ɗin ne ya zo. Ta wuce ɗakinta tana cewa na ji daɗin zuwanka, ni ma na samu wani satin na bi Usi idan zai tafi gida.
Washe gari tana kwance cikin jikinsa tana bacci cikin nutsuwa saboda irin kyakkyawar rungumar da ya mata. Cikin baccin nata ta fara jin kamar ciwo ciwon mara na damunta, wanda ya sa ta buɗe idanuwanta tana sake saurarawa. Abin da take jin sai ta ji da gaske ne, ciwon ne. Ta yunƙura za ta tashi zaune, ya buɗe idonsa yana kallonta. Ta yunƙura ta tashi, shi ma ya tashi yana riƙo ta da tambayar lafiya. Kallonsa ta yi da sauri tana dafe ƙasan cikinta, da ɗan tsoro ta ce, "Ina jin falebo ne." Kasa ƙarasawa ta yi, cikin tsananin azaba da firgici ta ce, "Asibiti, asibiti, asibiti, ka kai ni asibiti." Duk a ruɗe take magana a jujjuye ba tare da ta sani ba. Ganin haka ya sako daga gadon ya nufi wardrobe, ya ɗauko riga da wandonsa ya saka. Sannan ya dawo ya ɗauki riga ya sa mata suka fito tana dafa da cikin nata, tana kiran sunan Allah cikin azaba da na Mahmud ɗin. Jin dogon salati da ƙarfi ya sa Anti Salamatu fitowa daidai ƙarasowarsa tsakiyar falon. A ɗan ruɗe ta kalle shi tana mai da kallonta kan Amatin da ke ta faman salati babu ƙaƙƙautawa. Cikin mamaki ta ce, "Subhanallah, haihuwa ce ko me? Lafiya kuwa? Mu je asibiti." Kawai ya iya furta Anti Salamatin yana nufar ƙofa da matarsa. A gigice suka isa asibitin, musamman da ciwon ya taso mata gaba ɗaya, dan suna isa ruwan haihuwa na fashewa, don haka aka yi labour room da ita. Shi kuma ya zauna a kujerar jira yana kashe wayarsa, saboda baya buƙatar hayaniya ko ringing ɗin waya. Suna nan zaune sai ga Usi shi ma ya shigo. Nan suka fara zaman jira jugum-jugum cikin zillumi da fargaba. Wannan zaman jiran da yake na yau yana ɗaya daga cikin ranakun tsananinsa a rayuwa, saboda gaba ɗaya ji yake kamar nutsuwarsa za ta bar jikinsa. Amma haka dai yake zaune shiru kamar ba wanda yake cikin tension ba. Usi da Anti Salamatu ne ke samun damar waya da 'yan gida suna tambayar ko ta haihu. Zaman awa 3 cikin na 4 kafin Allah ya bata ikon haihuwa. Ta haifi 'yarta lafiyayya mace. Sai dai ba ƙatuwa ba ce sosai. Yarinyar sai kuka take. Haka aka shirya ta aka miƙa familinta. Mahmud ya karɓe ta yana kallon ta cikin wani tsananin so da ƙaunarta. Ya shafa ɗan ƙaramin kumatunta yana mata addu'o'i. Da murmushi akan fuskarsa ya ce, "Shaidar soyayya ta, Fadimatu Zara Mahmud Zabira." Ai kuwa cikin farin ciki ita ma Anti Salamatu ta karɓe ta tana kallon fuskarta cike da murna. "Mahmud, wannan ya da yayinta take kama." Murmushi kawai ya saki, zuciyarsa na sake wanzuwa da farin ciki. Sai a lokacin ya buɗe wayarsa. A take kiraye ta shigowa, ya fice yana amsawa. Yana dawowa ya tara an fito da Amatu, an kai ta ɗakin hutawa. Ya shigo yana aika mata da wani kallon samun nutsuwa. Ya ƙarasa bakin gadon ya zauna tare da ɗan rungumota, ya sumbace ta a goshi yana faɗin, "Na gode." Murmushi ta saki tana ɗan hararsa, ta ce, "Ba zan ƙara ba daga wannan." Dariya maganar tata ta ba Anti Salamatu, ta ko shiga ƙyaƙyatawa. Shi kuma wani guntun murmushi ya saki yana sake sumbatar hannunta da ke cikin nasa ba tare da ya ce komai ba. A can Najeriya kuwa cikin familin gaba ɗaya, haihuwar ta isa kunnen kowa da kowa. Sai aka yi ta sanya alkhairi da yi wa Fadimatu Zara addu'a Allah ya raya akan sunna. Zara da aka yi wa takwara kuwa rasa abin da za ta ce ta yi, saboda farin ciki. Shi ya sa ma ta ce da kanta za ta zo ta ga takwararta. Kwananta ɗaya asibiti suka sallamo ta suka dawo gida. Na Anti Salamatu ta yi ta hidima da su. Ganin suna hutu, gashi Ummi da Zara har da Nuratu sun ce za su zo. Hakan ya sa ya yanke shawarar cewar su dawo gida, ko kwana 30 ne sai ta yi ta dawo. Kwana 5 da haihuwa suka dawo Najeriya. Na aka kace mai da sabuwar murna zuwansu. Yan barka suka fara sintiri, musamman aminanta su Maman Jiniyo da kullum sai sun zo. Yamu ma kwana 2 ta jera tana zuwa, sai da aka yi suna tukunna suka samu sauƙin baƙi, sai a lokacin ita ma ta fara samun kanta. Yau satin su 3 da zuwa, tuni ta fara shirin komawa, musamman ganin yadda ogan ya fara shishige mata. Tana son ta koma ta samu matakin ɗauka tun kafin wani abin ya sake shiga, saboda ta ga alamar son dawowa bakin aiki yake. Ana gobe za ta koma ta fito falonta zuwa sashen Anti Zara, sai gashi ta ci karo da su sun fito. Mahmud na ɗauke da Madubu, hannunsa ɗaya kuma yana riƙe da Zara. Sun ci ado cikin kayan gargajiya, sai murmushi suke. Da ƙaraso suka haɗe ta gaida Anti Zara tana faɗin, "Fita za ku yi?" "Eh, amma ba daɗewa za mu yi ba, gurin Umma zai aje ni." "Oke, to a dawo lafiya, ina gaida Umma. Ban samu na zo na mata ma ban kwana ba." Kallon shi ta shi ma tana so ya kalan murmushinta zuwa na neman magana. Kafin ta ce, "To Allah ya kiyaye." Fuskar Fadima ya shafa yana gyaɗa mata kai. Suna wucewa ta koma ciki ta ƙarasa sauran shirinta da bata yi ba. Washe gari ko Anti Zara ce da kanta ta kai su airport. Suna tafiya ita kuma ta wuce gidansu gurin Umma. Bayan dawowarsu Amatu Greece da sati 2, Mahmud ya koma. Bayan sun ɗauki mai aiki da nani, wanda hakan ya taimaka mata sosai saboda samun damar mai da hankali ga karatunta. Rayuwa a hankali ta fara sauri. Fadima ta yi wayo sosai. Amatu na cikin final exam ɗinta ta gano tana da ciki. Nan fa hankalinta ya tashi, saboda Fadima bata isa yaye ba. Da haka ta so cire cikin, amma sai gashi kamar wanda aka faɗawa, ya yi mata zuwan bazata.
Cikin sa'a kuwa kafin ya tafi sai da ya san da zaman cikin. Wanda ya sa ya ɗaga komawar tasa har sai da ta gama jarabawarta. Aka yi duk wata hidima da za a yi ta karɓi takardunta, sannan suka dawo Najeriya. Saboda shagulgulan bikin su Usi da aka fara, wanda aka haɗe da na Anti Salamatu. Don haka biki sosai ake a Zabira. Shi yasa ma tana faɗuwa ta faɗa cikin hidima ga dangadan. Dan a matse take dama ta iso, saboda wasu abubuwa da take son gudanarwa, wanda suke da matuƙar muhimmanci, kasancewar bikin Usin ta guda ake da kuma Anti Salamatu. Ranar Asabar aka gama bikin amare kowace ta tare. Anti Salamatu Zabira aka kawo ta, ita kuma Nuratu katin sabon gidan da Usi ya gina wanda za su zauna tare da iyayensa. Ana kammala biki ta yaye Fadima, wadda Anti Zara ta haɗa su ita da Maduba ta kai su gurin ummanta ta ce su yayansa a can. Ganin Zara bata gabanta zai yi tafiya Sudan ta ce za ta bi shi, don haka suka tafi tare. Satin su biyu suka dawo, Anti Zara ta karɓi miji. Daga nan dai haka zama ya ɗore cikin kwanciyar hankalin da babu hayaniya, saboda kowace ta shafa wa kanta lafiya. Don fitina wani lokacin hana komai take, a tsaya guri ɗaya a kasa gaba a kasa baya. Lokacin haihuwarta na yi ta haifi yaronta namiji, aka saka masa sunan kawu ana kiransa da Abba. Bayan haihuwarta da wata 6 Anti Salamatu ta haihu a hannunta a asibitinsu, wanda Mahmud ya sake sauya masa tsari da girma, inda ta fara aiki bayan haihuwar Abba. Shi yasa ma ita ce ta karɓi haihuwar Anti Salamatin da ta haifi ‘yarta kyakkyawa. Bayan sunan Anti Salamatu da sati 2, Nuratu ma ta haihu, ita ma kuma a hannun nata ta haihu. Ita ma ta samu mai sunan kawu, don sunan da Dr. Usman ya sa mai kenan. A hannun Anti Zara Fadima take, Abba ne kawai a wajenta. Muhammad dama tuni ya fara zama saurayi, yana gurin rabin ransa Ummi, wadda take jin sa fiye da sauran 'ya'yanta, don haka babu mai taɓa shi. Shi ma Abba na isa yaye Iyamu ta ɗauke shi. Nan fa MD ya sa ta a gaba akan yana son sabon bebi. Amatu ta so ɗaga hankalinta, amma Anti Zara ta yi mata wa'azin cewar dama ce Allah ya bata, tunda ita gashi tana so amma Allah bai bata ba. Amatu ta kalli Mahmud bayan ta fito daga toilet ɗaure da ɗan ƙaramin tawul ɗin da bai gama rufe ta ba. Ta ƙaraso inda yake zaune yana aiki da laptop ɗinsa. Ta zauna akan cinyarsa tana yin kamar za ta saki towel ɗin. Ta marairaice murya tana faɗin positive. Ma'ana gwajin cikin da ta ya nuna akwai cikin. Ya ɗago yana kallonta da fararen idanuwansa, tare da mata kallon da gaske kike? Ta ɗaga masa kai. Ya yi saurin rungume ta ya zura hannunsa a cikin towel ɗin yana faɗin na gode masoyiyata. To, masha Allah wala quwwata illa billah. Masu saurare, duka-duka da haka Mahmud Zabira da iyalinsa suka tattara kayansa za su muku ban kwana. Sai kuma mun haɗu a wani labarinmu mai zuwa insha Allah. Da fatan abin da muka yi daidai ya zama mana izina, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allah ya saka wannan marubuciya da alkhairi, ya ƙara mata basira, mu kuma ya ƙare mu da lafiya ta watso muku waɗannan daɗaɗɗen labarai. Mu haɗu da ku a labarinmu na gaba idan Allah ya yarda. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.